Ya ƙaddara mana cika alƙawali kamar yadda muka ɗauka na gabatar da darasi a ƙarshen kowane wata, a Asabar ɗin ƙarshen kowane wata a cikin watannin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muna yi wa Allah godiya da ya ƙaddara rayuwarmu ta kawo wannan yammaci, ya kuma ba mu zarafi muka halarci wannan bigire. Muna ƙara miƙa wa Allah godiyarmu tare da roƙonsa dacewa Allah ya sa wannan aiki ya zama yardajje a wajensa. Allah ya yi mana baiwa da ikilasi a cikin niyoyinmu, ma'ana yi don Allah, ya kuma arzuta mu da mutaba'a a cikin dukkan ayyukanmu, ma'ana wato kwaikwayon aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da sahabbansa, sahabbansa suka karantar. A ci gaba da karanta wannan littafi wanda mai littafin ya sa masa suna Sharhu Masailil Jahiliya, wato sharhi aka yi wa waɗansu mas'aloli na jahiliya. Ake son kowane musulmi ya kamata a ce ya san da su, saboda kada ya fada cikinsu bai sani ba. Mun ji dai suwaye ne ahlul jahiliya, malam yana ci gaba da yi mana bayani. Ya yi mana bayani akan Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasarawa. Ya yi mana bayani akan abin da ya sa ake ce da su Ahlul kitabi, saboda Allah ya saukar musu da littattafai manya-manya, musamman Attaura da aka saukar wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Haka kuma Linjila da aka saukar wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda muka ce Attaura ita ce littafin da Yahudawa suke tinƙaho da shi. Nasara kuma Kiristoci shine littafin Linjila wanda suke tinƙaho da shi. Sai dai duka waɗannan littattafai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce lokacin aikinsu ya wuce. Yanzu lokaci ne na aiki da Alƙur'ani mai girma. Sannan kafin ma Alƙur'ani ya zo sun gurɓata waɗannan littattafai, sun sanya soye-soyen zukatansu a ciki, sun ciccire abubuwan da duk bai dace da rayuwarsu ba a ganinsu. Suka caccanja masa tsari, suka jirkita shi. To da Alƙur'ani ya zo sai Allah ya ce, to yanzu littafin Alƙur'ani kowa ya saki abin da yake ya dawo. Allah ya ce, ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a. Dukkan ku Ahlul kitabi, ku aje abin da kuke kansa ɗin nan, ku dawo mu haɗu akan wata kalma guda, wacce wannan kalmar ita ce za ta daidaita tsakaninmu da ku. Abinda take karantarwa shine Allah na abu da illallah, kar mu bauta wa kowa sai Allah. Ita ce kalimatu tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To a nan ne fa aka sha daga da su. Su zo su faɗi kalmar shahada su zama musulmai a zama ɗaya, suka ce sam. Nasara ba suka ce sam. To dalilin da yasa ake kiran su Ahlul kitabi, walizalika sammu bi ahlul kitabi. Don haka ake kiran su Ahlul kitabi. Farqan, don a rarraba, bainahum, tsakaninsu, wa baina ghairihim, Da waɗanda ba su ba, mimman laysa lahum kitabu, cikin waɗanda su kwata-kwata ba su da littafi, suna amfani da al'ada ne kawai da abunda aka tarda tsoffi suna yi, kamar mushirikan Larabawa kenan. To wannan gaba ita ce muka tsaya a kanta a wancan darasi da ya gabata. Abinda za mu dora a kai shine wa ammal ummiyun, akwai kuma waɗanda ake ce da su ummiyai, tunda an ce waɗannan ahlul kitab ko? To su ummiyai, me ake nufi da wannan kalma ta ummi? Al-muradu bihim al-arab, ana nufin Larabawa, allazina la yadinuna bidiyanatayn, su ba sa addini da waɗannan addinan guda biyu ma gaba ɗaya. Ba sa addinin Yahudu, ba sa addinin Nasara. To me yasa aka kira su ummiyai? Sammu bil ummiyina, an kira su da wannan kalma ta ummiyai. Jam'u ummi, jam'i ne na al'ummi. Idan aka ce ummi guda ɗaya, ummiyin jam'i ne. Nisbatan ila al'um. Wal ummi huwa allazi la yaqra'u wa la yaktub. Ummi shine wanda zai tashi kawai ba rubutu ba karatu. Wannan akwai matsala. Wai yanzu ba za a samu ummi ba ba.
Akwai mana malam.
Eh, in an ce rubuta, ya ce ban iya ba, to karanta nan, ban iya ba.
Akwai su. Suna da yawa.
Kai, amma to gaskiya sakacinsa ya yi yawa. A ce yanzu ka amincewa kanka, kai baka iya karanta rubutu ba, sannan kuma rubuta baka iya ba, to karanta an rubuta ma, nan ma ba za ka iya ba. Yau ka koma jahiliyar ai. Duk wanda ka gan shi a yanzu a haka yake, yana daidai da jahiliyar ummiyan da. Allah ya kare mu. Wai wani ne aka ce, ka iya boko? Yace ban iya. Ka iya Arabiya? Yace ban iya. Ya to kai me ka iya? Yace ni kawai ba abin da na iya in ban da iskanci.
Ce nan ba wurin yin shi ba ne.
Shi ba abin da ya iya in ban da iskanci ce, tun da ya tashi bai samu gatan da za a koya mana abu kirki. An kama su ne da laifi in irin yan ta'adda ne. Ya ce kwata-kwata shi bai samu wani dottijon kirki da ya sa shi a gaba ya koya mana alheri ba. Dama tun yana yaro a hannun yan iska ya tashi kawai. Shi ba abin da ya sani in ban da iskanci. In dai kun san abu na kirki ne, kar ma ku tambaye ni shi, babu shi a gona. Eh, ku tambaye ni tsiya ku sha labari. Ka ji ba?
Ba ita ake nema ba.
Eh, shi kam abin da ya sani kenan kawai. Allah ya kare mu. To ummi shine wanda la yaqra'u wa la yaktub. Fa innahum qaumun la yaqra'una wa la yaktubuna fil ghalib. Malam ya ce mafi rinjayen Larabawa a wancan lokaci ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Zuwan littafin Allah Alqur'ani, bayyanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zuwan musulunci ne ya ɗora su akan ilimi. Yanzu duniya duka ta san da su dalilin ilimi. Allah ka taimake mu da ilimi. Duk mutumin da bai da ilimi, to za ka same shi a duniya kusan haka zai rayu bawa bawa. Don ko arzikin yayi, za ka ga arzikin wasu masu ilimi sai sun fi shi mora. Da yanzu idan da za ka zama mai kuɗi, ka yi kamfanoni, motoci, Jiragen sama duk ka mallaka, amma baka iya karatu ba, baka iya rubutu ba, dole ka nemi manajoji, ka samu lauyoyi, duka sai sun fi ka morar dukiyar. Kai kam kana nan kawai gafo, sai yanda aka ce ma yanzu kana da kaza. Eh? Sai an ce maka kawai kudinka yanzu ya fa zama kaza, yanzu kana da kaza, amma ba rubutu ba karatu. Allah ya kare mu da jahilci. To a nan ya ce mafi rinjayen su haka suke. Walaysa indahum kitabun qabla nuzulil qur'ani. Domin kafin saukar alqur'ani ba su da wani littafi wanda suke karantawa. Falizalika sammu bil ummiyyin. Don haka ake kiransu da wannan suna kamar yadda Allah ya ce.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Allah shine ya saukar da manzo fil ummiyina, cikin wanda ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Don Allah ya nuna cikar ikonsa, ya nuna cikar hikimarsa, ya nuna cikar ƙudurarsa, ya nuna izzarsa da buwayarsa. Sai ya aiko manzon da bai taɓa zuwa makaranta ba, bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karanta rubutu ba, cikin jama'ar da ba sa karatu ba su san rubutu ba. Sai aka aiko shi da littafin da ya gagari duniya duka. Ya samu ilimin da ya gagari duniya duka. Allah ya ce shi ne wanda ya tayar fil ummiyina, cikin waɗannan jahilan ummiyai. A cikinsu sai Allah ya tayar da rasulan, wani irin manzo na musamman. Minhum, daga cikinsu. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam idan da malami ne kafin a aiko shi, sai a ce shi ya wallafa littafin. Eh? To amma sai ya zama na ba a taba ganin shi gaban kowa yana karatu ba, sai ya zo yana karantar da abun da duk duniya ta taru ta yi irinsa ba za ta iya ba. Ta yi irinsa ba za ta iya ba. Duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi Alkur'ani, to ya sanar da kai ilimin da ba ilimin da ya fi shi. Kuma duk ilimin da za ka karanta, idan ka jahilci Alkur'ani, to kamar baka da ilimi ne. Domin ainihin nan ne tushen ilimin, asalin ilimi din shine Qur'ani. Shi yasa Allah sai ya sanar da shi Alqur'ani. In an zo kawai sai a karanta masa kawai, in an tafi sai ya je ta karantawa. Yanzu kaman kai ne a kira ka, sai a zaunar da kai, sai a karanta ma izu guda, Malam Musa.
Ina za a iya?
Sai a ce to maza ka je, shikenan yanzu kullum kai ma ka riƙa karantawa mutane da wa'azi da fassara da bayani da komi. Eh? Sanuqri'uka fala tansa. Haka Allah ya ce masa. Kawai in an zo, Jibrilu in ya zo, ka kwantar da hankalinka, ka daina bin ma bakinsa yana faɗi kana faɗi. Ka tsaya ka yi shiru kawai ka shaurari karatu, in ya gama za mu karantar da kai, kuma ba za ka taɓa mantawa ba. Don shi ne gaɗe babu Annabi Muhammad. Kuma shi take an gama komi da komi da tafsirin da komi an gama. Kuma har duniya ta tashi ba wanda ya san Qur'ani kamar sa. Don shi ne mai Qur'ani. Allah Ubangiji ya taimake mu da imani da shi. Duk wanda bai yi imani da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam ba musulmi ba ne. Duk wanda bai yarda da hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ba musulmi ba ne. Kuma don ka karanta Alqur'ani baka yarda da fassarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa Alqur'anin Da harshensa da bakinsa da fasaharsa ya fassara, kace kai ba ruwanka da su. Ƙur'anin kawai za ka riƙe, basira ka ta ishe ka ka gano, to kai ba musulmi ba ne. Wallahi ba ka isa ka gane ƙur'ani da basira ka ba, dole sai ka bi magabata waɗanda suka ɗauki ilimi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ma menene? Wa ma atainahum min kitabi.
وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير.
Allah ya ce wa ma atainahum, ba mu taɓa ba su min kutubin wasu littattafai ba. Babu wani littafi da aka taɓa saukar musu. Yadrusunaha, da suke karanta shi. Littattafai a ce akwai littafi wane da wane da wane yadrusunaha suna karanta su, babu. Ba a taɓa yi ba. Wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhirin. Kuma qablaka kafin kai, wa ma arsalna, ba mu saukar ba. Ku kai malam ya jingina a nan. Ku shigo da shi ya jingina nan. Wato kafin ka babu wani mai gargaɗi da ya taɓa leƙo Makka ya zo ya musu wa'azi. Tirka shi. Ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban duk wani jarumi a duniya. Duniyar duk kafira ce fa a lokacin aka turo shi aka ce to ba ma garin ku ba, ba larabawan ku ba, kai ba ma ƴan adam kawai ba, har aljanu ka je sai sun musulunta. Eh? Ka je ka ce a daina shirka, a bi Allah shi kaɗai. Wannan ƙaramin aiki aka bashi, kuma wallahi in ba shi ba ba wanda zai iya. Kai yanzu idan unguwarku ana shirka ana bidiya aka ce ka karanta Ahalari ma ba za ka iya. Eh, wai kar hakika. Ba haka ba ne Malam Musa? Eh? Ka tsaya ka bi muƙaddiman nan ta Ahalari dalla dalla ka kare ta kana bayani. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani, ka tsaya abun kai bayani me imani. Irin wanda muke yi a yanzu jama'a shine imani. Mun ce mun yi imani da Allah, imani da manzannin Allah, littattafan Allah, alkiyama, kaddara, duk sai ka bi ka ɗauko tukun na imani da Allah. Mai imani da Allah bai kaza fa, mai imani da Allah baya kaza, ka ce alari kan za ka iya. Ka za ka yi maganar imani da Allah, sai ka dawo kuma akan imani da manzon Allah, sunnan nan ka yi bayani dalla dalla, ka kore bid'a a gurin ka tabbatar da sunna. Eh? Za ka ce ba zai yiwu ba, kana farawa za ka ga kawai abin da za a maka. To shi ka duba Makka yadda take. Aka zo aka ce masa kwata-kwata kawai so ake abautawa Allah shi kaɗai. Shi yasa har da ya zo ya faɗi suka ce, a ji mun yaron abun mamaki. Marayan nan na ɗan ƙaƙƙen marayan. Wai za a mai da Allah abun bauta ilahan wahidan, abun bauta ɗaya ɗaya. Yo kowa da nasan ma bala'in in ya zo ya muka kare, balle a watsar a koma ɗaya ɗaya yaushe zai wa jama'a. Ɗaya kawai. To wani idan ka ce mar boto da shirka ba kyau, ya ce a zauna kawai zigau. Ce a'a ba zigau ba ne, a dogara da Allah. Ce Allah kawai. Eh, ai Allah kawai ba zai yi ba, ya ce sai mun tashi sai ya taimake mu.
Ya ce tashi in taya.
Eh, tashi in taya ka da shirka da tsafi, ka tashi kana tsafi kuma Allah ya shigo ku yi ya taya ka tsafi? Kai kafircin ka dai kawai ya taya ka da shiga wuta kawai shi ne.
Wala yuflihu sahiru haisu ata. Matsafi duk inda ya fito, ko dan waye, ba zai nasara ba. Me alfalahu? Shiga aljanna. Qad aflaha almu'minuna. To wala yuflihu huwa, shi ba zai samu falahi ba. In dai matsafi ne ya mutu yana tsafi bai tuba ba, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Ko da juma'a ba ta wuce shi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala har yanzu dai a cikin surat Yasin ya ce:
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Goɗɗo mbimi ko wonni joɗodal joni soyde jogaaki Allah. O wi joni ha e woodi mo jogaaki Allah? Sey goto on wi e joni an a jogimo?
To.
E bo Allah e joge.
To.
A'a, ce to an allo aiki. Wai to sey mbimomi to joni en jogiti pulaaku na en joofi? Yace a en jogi. Yace to ɗum woni hokkan mi jogo.
Amma on anda ɗum.
Mbimi hokkan mi jogo.
Ɗum yiyata ɗum ai.
To kuma nden a jogoto pulaaku bo a jogatako Allah.
Ɗum andi pulaaku tagay mo.
Eh, na ce masa rashin riƙe Allah shi yasa muke samun matsala. Sai ya ce eh, sai ɗayan ya ce Allah kuma yowa yake riƙe da Allah dama? Yanzu kai kana riƙe da shi ne? Yace da ya za a riƙe Allah? Sai na ce eh, lalle kai ma ka yi magana. Na ce to yanzu mu dai Fulani ne, yanzu muna riƙe da fulaku ko mun watsar? Ya ce a fulaku kam no yoɗon fulaku da ya za mu saki fulaku kuwa? Ya ce to miƙo mun ni kam ba ni in riƙe. Tunda ka ce ba a riƙewa, ba ni in riƙe.
Ba a yadda ba.
Eh, na ce ba ni shi in riƙe ta. Eh, un yi ai ɗum yo ganinsa ake yi. Na ce to shi Allah ganinsa ake da aka ce ka riƙe shi? Ai ma'ana ka bi shi. Ko ka iya ka bi fulaku kuma ba za ka bi Allah ba, ka ce wai non jogorto Allah. To a nan dai aka tsaya kuma aka ɗan yi wasu bayanai, aka ce to ai ban gane ba ne, muka ɗan sasanta da su. Allah ya ce litun dira, mun aiko ka ne ya Rasulullah, litun dira qauman, don ka gargaɗi waɗansu irin mutane. Ku duba qauman, ba litun dira alqauma ba ma, litun dira qauman, waɗansu irin mutane ne, ma undira aba'uhum, ubanninsu ba su samu wa'azi ba. Waɗannan da aka turo ka ka musu wa'azi, kakanninsu duk ba wanda ya taɓa jin wa'azi. Al'ada kawai suka karanta suka sani, kuma shi suke gadarwa kabiran an kabiri, kaka da kakanni al'ada kawai suka sani da camfe-camfe. To yau ka je ‘ya'yansu duk ka musuluntar da su, ka karantar da su tauhidi, ka ɗora su akan sunnarka. Ba ƙaramin aiki aka ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ka je gunda mutane ubansu ma bai san wa'azi ba, a ce ka je ka masa wa'azi, akwai aiki. Kaza ba ya da kyau, to kuma babanmu fa, babanmu ma yana yi, kuma kai mu fa garin mu duk haka ake yi ma. To shi yasa lokacin da ya zo aka ce ya zo ya watsa al'adar mutanen garinsa, ya raba mata da mazajensu, ya raba ‘ya'ya da iyayensu, ya raba yayu da ƙannensu, ya raba dangi da danginsu. Don haka babu wanda ya kawo barna kamar sa, haka suke cewa. Ma undira aba'uhum, ubanninsu ba su samu gargaɗi ba, wa hum ghafiluna, suna nan gafale, ba su san ma ya al'amari yake ba, balle har su gane addini. Ka je ka musu gargaɗi.
Fa hadha ma'anar ummiyyu aw al-ummiyyin, wannan shine ma'anar wannan suna ummiyyi. Wa wasifa nabihi, wa wasafa kenan zai zama. Wa wasafa nabihi ko nabiyahu, wa wasafa nabiyahu. Ya sifanta annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi annahu ummi. Ya sifanta shi cewa shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummi ne. Don a nuna maka ikon Allah da girma, wani ne gashi bai taba karatu ba ya zama annabin duniya, annabin mutane da aljanu, gabashinta da yammacinta, kudancinta da arewacinta, kuma ba da malami a cikin ‘yan adam. To irin shi ne wayansu suke so dole sai sun zama annabawa.
Ƙarya suke wallahi.
Bai iya ko karatun Fatiha ba, gari ya waye he ya ce jiya annabi ya zo ya koya masa komi. Wai wani mutum ne wai shi wai annabi ya biye mar Qur'ani gaba ɗaya daga Bakara annasi, shi bai da malami, wai annabi ne ya koya mar karatu.
Maƙaryaci.
Kaji makarici. Kowa sai ya fake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta shata ƙarya yana neman duniya. Kazama da ita kawai sai a waye gari wai ita yanzu sai ya dace.
Ko Fatiha ba ta iya ba.
Eh, sun gana da annabi ya ɗora ta akan hanya.
Tana ƙarni ba.
Kuma ku zo ta yi ta muku surutai marasa fasali, ko kuma kuna kabbara.
Sai ya dace.
Wai ita sai ya dace.
Allah ya bata da daddare.
Shaidanu kawai suke zuwa suna ta musu mafarki, suna cusa musu illoli, sai su ce kawai annabi. Babu yanda za a yi annabi ya zo ya ɗora ka abin da ya akan wani abu wanda babu ayarsa a Qur'ani, babu kuma bayanin a hadisansa, ba zai yi ba. Don annabi sallallahu alaihi wasallam ko mafarkinsa kai in dai har annabin ne, to wanda ya zo ya ce maka shi annabi ne in dube shi ka gani. Ya cika sifofin manzon Allah? In har ya gama sifofi irin na manzon Allah, don sifofin manzon Allah sahabbai duk sun karanta, don ma kada wasu shaidanu su zo su ce sun ga annabi. Don in ba da wannan sifar ka gan shi ba, to ba shi ba ne, shaidan ne. Dole ne ka tsaya ka karanci sifofin manzon Allah, ka san ya yake, ya idanunsa suke, ya girarsa take, ya ainihin wato fuskarsa take, yanayin faɗinta da tsawonta, ya yanayin wuyansa, ya yanayin yadda kunnuwansa suke, ya kwanciyar gashinsa, a ina ya fi barin gashinsa ya tsaya, iya kafaɗa ko iya saitin kunne, da yaya yanayin kirjinsa yake, da yaya damatsansa suke, ya yanayin cikinsa da cibinsa yake, da yaya yake tafiya, yanayin juyawarsa, da yanayin in yana bayani, yaya tsarinsa yake gaba ɗaya, tsawo ne da shi sosai ko gajere ne ko matsakaici ne, yaya yanayin safari ne tas ko ja ne jau ko kuma jaja irin jan madara-madara ko kuma baki. Duka ya kamata ka san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma idan kai mafarki ka gan shi da wannan sifar da sahabbai suka ce haka yake, to shi ka gani.
Na'am.
Shi ka gani. Yace shaidan baya kama da ni. Shaidanu sun yi sun yi su juya, shaidan yana iya zo maka a kare har ma ka kure shi, ko kuma kai tabin shi ya zo maka a gurgun kare kana bi za ka kashe, sai ya kai ka sai abin ya juyo kanka.
Kuma ya tsere.
Ce wallahi daga fi wanda kuke shi kenan ko fuɗɗi wahugo wallahi.
A ce
Eh, tun da ya daki wani gurgun kare ya fara yi mana haushin nan har yanzu mun yi mun yi. Shaidani ne ya zo. Eh, wani da ya je ya yi tarko wai za su kama kare, kawai he ga wani bakin kare ya zo. Yawanci manzon Allah yake bakin kare ka daina yarda da shi cikin dare. Kalbul aswad shaytan, yawanci sun fi zama baƙaƙe. Kawai he suka yi tarko ne irin na wannan abun, kawai da ya sa zai ci abun sai suka zarge shi. Ya ce yauwa na kama ku taho, ya ce ko dai an kama ka.
Bakin karen ya ce masa, ka kama ko dai an kama ka?
Ai
Sai ya ruga yana ce, wallahi na kama shi, wallahi shi kenan, wallahi ya kama shi, wallahi ya kama shi, ya kama shi.
Sai shi ya kama.
To shi shaidan yana iya zama abin da yake so, shaidani. Amma sun yi sun ya za su yi su juya su zama annabi don su ɓadda mutane, su kawo ƙarya su ce annabi ne, ba za su iya zama da kamar annabi ba. Ya ce shaidan bai isa ba ya yi kama da ni. In har kai mafarki wani shaidani ya zo ya ce maka ni annabi ne, to duba sifarsa, annabin ne? Amma ga kawai kaga wani mutum ya zo da baƙin rawani kan raƙumi buzu.
Wallahi.
Eh?
Eh wallahi.
Ya ce maka shi annabi ne. Wai ma ka san wani abu, wai kuturu ake haɗuwa da shi a ce wai ake annabi ne.
Kuturu?
Eh. Annabi sai ya zo maka a nakashe.
Wani
Annabi sallallahu alaihi wasallam mai cikakkar kamala ne, hulƙan wa khalqan, khalqan wa khulqan. Halittarsa da ɗabi'arsa gaba ɗaya ba ya da naƙasu. Shi yasa wannan ke cewa kulikta kama ta sha'u. An maka halitta kamar yadda kake so. Kamar ma kai ne ka tsara halittar kanka, ba a rage maka komi ba. Ya dubi madubi ya ce, Allahumma ahsin kulki kama ahsanta khalqi. Allah ka gyara mun halaye na kamar yadda ka gyara halittata. Duk duniya ba mai kyau kamar manzon Allah. Duk duniya ba a taɓa halitta ɗan adam mai kyau kamar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Annabi Yusuf da ake cewa yana da kyau, yana da kyau, bai da kwarjinin Annabi Muhammad. Shi za ka tsaya ka kalle shi. Sahabbai suka ce ba ka iya zurawa annabi ido ka gama ganinsa saboda kwarjini, yana da kwarjini. Amma duk da haka wata mace sai da ta ƙare mar kallo, Ummu Ma'bad. Mace kallo ɗaya za ta yi maka ta ƙare maka kallo. Kai kuma ka zura mata ido, in kun haɗu gobe baka gane ita bace. Ita kuma haka kawai za ta yi, in ta yi haka ce, oh, ban hanko wani Kenya. Yi wannan shine ya zo jiya, ta gama da kai a tsakanin danga kawai, ta san kowa a garin. Ummu Ma'bad, ku duba yadda ta sifanta annabi dalla dalla. Annabi sallallahu alaihi wasallam tsarinsa daban ne. Don haka kar ka je ka yi mafarki da wani mai nakasassan halitta ka ce ka ga annabi, kar ma ka yi murna, ka nemi tsari, shaidani ne. A Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Suratul A'raf sai ya ce,
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر.
Allah ya ce allazina, kaga waɗannan da yattabi'una rasulan nabiyyal ummi, kaga waɗannan da suke bin wannan manzon annabi wanda yake annabi al'ummi, wanda bai koyi karatu gun kowa ba a mutanen duniya, ba ya da wani wanda zai zo ya masa gori ya ce malami na ni ne malaminka, babu shi. Allazi wanda ya jidunahu suke samun sa maktubar rubuce indahum a wajensu. Yahudu sun daɗe suna ganin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura. Nasara sun daɗe suna karanta sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin Linjila. Yajidunahu maktuban indahum fit Taurat a wal Injil. Sun sha karanta sifofin manzon Allah a cikin Attaura da Linjila. Sannan kuma sun karanta ya in ya zo aikinsa umarni da hani. Ya amuruhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar.
Da ya zo ya ci gaba da umurtar su da abun da shari'a ta sani. Ma'ruf abu sananne a shari'a. Duk malamin da zai tsaya ya zauna ya ce zai karantar da mutane addini, ko zai yi wa'azi, ko zai yi nasiha, to ya tabbatar da cewa ma'ruf zai faɗa. Kar ya kawo abun da ba a san shi ba a Ƙur'ani, gairu ma'ruf, ba sananne ba ne. Kar ya kawo abun da babu shi a sunna, ba ma'rufi ba ne, babu ƙiyasin magabata da zai kawo akan wannan matsala, to wannan abun ba ma'ruf ba ne, munkar ne. In dai har za ka zama cikin magada Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka tabbatar da abin da za ka ɗora mutane a kai daga Allah yake, daga kuma manzon Allah ne yake, ba daga tsarin kanka ba. Kar ka je ka zauna ka tuna ya zan fito wa mutane in yaudare su. To kafin mu yi addu'a, muna da wasu marayu wallahi sun riga sun gama izu 10 10, yanzu suna da buƙatar a saya musu ƙur'anai, kuma ga su marayu ne.
Eh.
Don haka muna so masoya Annabi,
Sallallahu alaihi wasallam.
yanzu muna so a haɗa musu ƙur'anai guda huɗu. Don haka a taimaka fi sabilillahi, hadiya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Marayun kuma idan da za ka neme su ba za ka samu ba.
Shi ba bai san inda suke ba.
Eh.
Shi ne ɗin.
Eh?
Shi ne ɗin. Shi ne.
Sannan bayan ya damfare ku kun cika hula, sai ya ɗauki wani hatimi ya ce, kun ga wannan?
Eh.
Muna yawo ne don mu taimakawa masoya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam.
Eh, Rasulullahi kuma.
Eh, masoya Rasulallahi. Daidai ne. Eh, mafulun bihi ne.
Na.
Eh.
Allah ya sa ka da
A to amma ai idan muka duba Hausa muka yi, ko? Mai son manzon Allah. Idan kuma muka ce masoyin manzon Allah, to sai ya zama mudafun da mudafun ilayhi. Eh, mai son manzon Allah kuma sai ya zama fa'ilun wa maf'ulun. Eh, masoyin manzon Allah sai a ce me? Masoyin manzon Allah mudafun ne da mudafun ilayhi. Ko? Mai son manzon Allah shi fa'ili ne, manzon Allah maf'ulun ne. To a nan yanzu wannan malami ne ko dan damfara ne? Hatimi ne wanda babu shi ba a san asalinsa ba, tsayawa ya shirya shi kawai.
Da hoton kuna.
Ya yi ƙarya ya ce yana maganin kaza da maganin kaza da maganin kaza. Ya damfare ku, ya haɗa, ya ja zip kawai ya yi gaba. Sai ya barka da takarda. Ka je gida har ba ka so wani ya gani.
Wani na ɗin ma. Wanda ya suna ma ce sai shari'a.
Da yanzu kam sharifai kam suna nan ai, sharirai. Kun sani kullum ana gaya wa mutane suna nan sun kasa gane. Addinin musuluncin nan fa so ake yi kafin wani lokaci a shafe shi. Kuma arna ba za su iya shafe shi ba, dole sai in sun shiga rigar musulmai. Dole ne. Sai in ka zama musulmin sai ka zo ka ce musuluncin kake wa aiki, kuma he ka fito ka tsuguna bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam don a yarda da kai. Kowane makaryaci sai ya ce Annabi yake wa hidima, kuma yana rusa manzon Allah, yana rusa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ku duba ku gani tsarin da yanzu suka fito da shi, wanda in kai wasa ba ka kula da 'ya'yanka, ba ka kai su makaranta ta sunna, wallahi na tabbatar maka wata rana za a ga 'ya'yanka duk sun zama kafirai, duk za su zama kafirai wallahi.
Yanzu ana nan abin da ake so a ƙirƙiro yayi, yanzu ba ana ɗariku ba. To yanzu wannan Tijjaniyar da ake yi ta da, wannan an ga ai kamar wannan ba ɓatanci ba kuma. Yanzu sai aka fito da wani abu wanda ake ce masa haƙiƙa. Ku dubi haƙiƙan nan, ba haramun in dai kana da wannan imanin, kana da soyayyar nan, ba haramun. ‘Yan mata da samari ana cakube, kuma ba hijabi, ba za a sa wani lullubi ba. Nan nono a fili, irin dai yadda duk komi, kuma ba wani abu, kawai in aka taho za a rungumi juna kuma a sha duk abun da ake so.
Soyayya ce.
Don Allah ya matashi ba zai wannan ba? An ce kuma hakan ma ba in ka ji ana ce Allah ya ba mu aljanna ma, wai har mamaki suke. Ku yanzu aljannan ma har ma mamaki kuke, har kun sai kun yi addu'a bayan kuna. Ai in dai kana cikin wannan faifal, kawai kai dan aljanna ne, yi abun da ka ga dama. Yanzu matashi ne zai tar da waɗannan mutanen ba a yaudare shi ba. Wanda he ka faka ka faka ka nemi yarinya da gwale ka kuma canga ta kawai saboda Allah.
Kyauta.
Eh, a addinance za ku yi, sannan ka ce ba ka so? Eh, wai wai in kana so sa hannu a boron nan, ɗauki kuke kunna masa wuta.
Eh? Allah ya ba da lada Ba damuwa.
Eh, eh, buɗe masa kwalba ne kamar ya kwarara. Yo, a aljanna ma ai akwai giya, akwai kaza, mu kuma ƴan aljanna ne.
A nan duniya.
Eh, akwai ƴan mata, akwai giya, kuma mu ƴan aljanna ne, me za? Tunda muna da imani. Wannan abun fa yana nan yanzu yana tafe, kuma wallahi in baka tarbiyantar da ɗanka ba, in ya tar da nan nan zai yi.
A ba dole yi nan ba malam.
Eh, zai riƙa kallon kai baban nan shi kan ban san ran da zai waye ba. Komi wai haramun haramun, yana nan a addinin gargajiya. Da ba sa fitowa suna ɗan tsoro-tsoro, yanzu ko ina sun cika YouTube ma, yanzu sun saki jiki. Yanzu kam sun saki jiki. Don haka sai mu tattara. Mu sa ‘ya'yanmu a makaranta, mu tabbatar da kuma waye malaminsu. Malamin da yake kafe akan gaskiya shi ya kamata ka kai ɗanka a kan shi, wanda ba zai taɓa gurɓacewa don a so shi ba, ba zai kauce don abun duniya ba, ba zai kuma batar da kai don ya mallake ka ba. Sau da yawa yanzu kawai ana malantar samun matsayi. In ka ga wani malamin ku ga abin da yake yi, ana bi ana bi, kai kuma sai ka dubi me ya kamata ka yi don ka kauda mutane daga kan wannan gaskiya su dawo wajenka. To sai ka fara ce musu, ai wannan abun da ake ce muku ba kyau, ba su da ilimi ne, ku yi abu yana da kyau. Shi kenan mutum sai ya ji daɗi. Da yana ta tunani an hana shi kaza, sai a zo a ce maka ba ƙarya ne, ba inda Allah ya hana. To ba ka ji ba malam ya ce ba, ashe duk wayannan ba su san komi ba dama. Ba su san komi ba.
Ba san jin daɗi.
Yanzu ku duba kwanan nan, raddi aka riƙa yi akan wai dole sai ka yi ta yin barka da sallar Kirsimeti, barka da sallar cikar shekara, sannan kuma ya halatta ka je ka yi bidiri da su ku ci abinci. Wai wai ya ma za a cika duniya da korototo, wai haramun ne cin abincin, haramun ne yi musu barka, har ya ce duk wannan aikin ‘yan izala ne, kar ku yadda, abokan zamanmu ne. Yanzu haka suna nan sun cika YouTube da waɗannan programs ɗin. Mutane ku sai buga mar suke, kai ai ka fito da mu wallahi daga duhu, kai ai mu da duk an samu a lungu, kai wallahi Allah ya saka wa malam da alheri. Ba waɗanda ake ƙoƙari sai an kushe an hana mutane kusanta su sai wanda suke riƙe da sunna. Wannan matsalar ita Shehu Usmanu ya samu a ƙasar nan, da ya zo ya tar da malamin bid'a ya ce sunna za a yi, Ihya'us Sunna Wa Ikhmadul Biɗa. Yace lalle fa dole mu tashi mu tsaya mu raya sunna, mu rusa biɗa. Aka ce wane ma? Hanko o moye, mo o ɓuri, to o iwoy ma taw? Eh? Wai shi waye, waye fi ilimi, wai ina ma ya bullo tukun, daga ina yake ma? To amma da yake daga gaskiya ya bullo, bai ci nasara ba, sai da ya kafa daula. Sai da daula ta tabbata, Usmaniya, daular musulunci, daular sunna, daular tauhidi.
Wallahi.
Turawa da suka zo suka wargaza. Amma shi kam ya assasa ya tafi. Ya bar duniyar ariyarsa akan sunna, ya bar duniya. Yanzu sai ka tar da mutane suna ce masa su Shehu Usmanu suke so. Amma wai wani maƙiyin Shehu Usmanu sai ya zo ya yaudare ka. Kun taba jin suna son Shehu Usmanu ne? Kun taba jin suna maulidin Shehu Usmanu? Amma wani shehun da duk ya zo ya yi farauta a nan, ya yayi abin da ya yayi ma ya tafi, shi ake bi. Amma Shehu Usmanu shi da yake aiki yayi, wa'azi yayi, karantarwa yayi, shi ba zai zo ya muku bara ba, ba zai zo ya nuna muku ku yi hadaya ku yi kaza ba. Shi ba a son sa, saboda yana cewa kaza haramun, kaza ba kyau, kaza sunna, mata su keɓe su shiga ciki, in ana wa'azi suna cikin gida, maza na waje, kaza duka. Matarka tana gida, kai za ka fita ka ɗebo ruwa, kai za ka yo ice, kai za ka tafi kasuwa ka yo noma ka kawo mata. Ita kuma ita ne mai kula da cikin gida, shara, ta yi karatu, ta wanke yara, ta karantar da su, ta tarbiyyantar da su, kai kuma ka tafi nema. Eh? Sai suka zo suka ce, sendire maɓɓe. A meeɗi yi'ugo to ɗum wi'i goɗɗo wala enci? Wai kawai ga a hoora debbo ma yoso ɗum wi'a wai a luuti sunna.
Sunna tan woni sunna.
Eh, sunnaji noy hamɓe ɓe ɗali?
To.
Amma ko sunnaji noy on ɗali? Fi sabilillahi, wai wannan ne kawai sunna, sunna na wasu suka bari. To amma wannan sunnar ka kashe ɗan adam, ka kashe matanka. Kai kila kana zuwa masallacin Juma'a kana jin wa'azi wani lokaci, ko kana zuwa makaranta, ita kuma baka karantar da ita. Sannan kuma da tana karaman ma ba a karantar da ita ba. Sannan kuma baka nemo mai karantar da ita ba. Ita kuma ka sallama ita kan ba ta cikin 'yan aljanna kenan. Ko kuna tsammani aljanna haka kawai ake zuwa ba ilimi? Shi yasa kuke gani ba a son duk inda gaskiya take, ba a cika son ta ba yanzu. Yanzu wayannan mutane da suke zuwa suna ɓadda mutane, ba wa'azi suke ba wallahi. Misalai ne kawai da surutu za su tsaya su yi ta yi. Sai a yi rawa, a yi rawa, a yi waƙa, a yi waƙa, sai kuma mutane kaga sun bi su. Sai su ce, "Kar ku bi wayannan, Yahudawa ne, Wahabiyawa ne, kar ku yadda da su, ai su ne asalin shaiɗanu, maƙiya annabi ne." Kai yanzu ko ba ka da hankali, mai bin sunna ka ce masa maƙi annabi, kai da ka ƙi sunnar annabi ka ce kai ne masoyin annabi, ka fake da guzuma kana sukan kare sani. Eh? Mu fa muka ce duk wata hanya ta kowa ba ma so in dai ba ta dace da ta annabi ba. Annabi ya ishe mu don shi Allah ya aiko mana. Ko? Muka ce kalmar shahada da muka yi, la ilaha illallah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Muhammadun Rasulullah, kuma annabi Muhammad shine manzon Allah da Allah ya aiko wa duniya. Muka ce to nan ya ishe mu, nan Allah ya ce mu tsaya. Don ba aiko mana kowa ba sai annabi, kuma aka ce shine khatimul anbiya'i. Daga shi ba wani annabi. Ko akwai inda aka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah fulanu waliyullah? Akwai? To, wanda Duk kaga yana kira zuwa ga sunna, bi shi, ba shi ka bi ba, sunna ka bi. Wanda kuma kaga yana kira a gun bid'a, ko ubanka ne, bi shi a babance, amma kar ka bi shi a addinance. Ka bi shi a baba, kar ka bi shi a addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Abu Ɗalib biyayya, ya yi wa Abu Ɗalib biyayya, amma bai bi shi a addininsa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To, babanka ko baya sallah, wajibi ne ka yi masa da'a, ka yi masa biyayya akan abun da ba haramun ba. Dole ne ka taimake shi, ka yi aikin da ya sa ka, duk abun da ya ce ka yi masa, ka yi masa gwargwadon iyawarka, matuƙar ba sabon Allah ba ne. Amma in ya ɗora ka akan abun da Allah ya hana, fa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuɗi'huma.
Allah ya saka.
A nan kam kar ka yi musu biyayya, in ji wa?
In ji Allah.
To amma da ya ce fala tuɗi'huma fi ayyi mawdi'in wa makani wa fi kulli sha'nin, la, wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Ka zauna da su a duniya da kyautatawa, kada ka yadda ka ɓata musu don su ba sa sallah. Ina tuna mana mu da wa'yansunmu duka mun musulunta, iyayenmu wa'yansu ba musulmai ba, waɗansu kuma sun musulunta, ‘ya'yansu ba musulmai ba. To mu'amalar ‘yan uwantaka musulunci bai hana mu ba.
Allah ya saka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ‘yan uwa wanda ba musulmai ba, kuma yana tare da su, amma fa addininsa daban nasu. Lakum dinukum, ya ce musu, waliyad din. A addini kan ku yi naku, in yi nawa, don sun yi masa tayi, ka zo mu haɗa kai. Yau idan lokaci ya yi, mu zo mu haɗu da kai mu bauta wa Allahnka. Kai ma wani lokaci ka zo a haɗu da jama'arka, a gan mu tare mu bauta wa abun bautar mu. Kaga duniya ba za ta riƙa zagin mu ba. Sai Allah ya ce, "Kul ya ayyuhal kafiruna."
Na'am.
Kaga a nan ma bai ce ya su baffa, ya su mama, ya su kawu, ya su ukti, ya su. Ya ayyuhal kafiruna, ya ku arna.
Allah ya saka.
La a'budu ma ta'buduna, ba zan taɓa bautar abun da kuke wa bauta. Wala antum abiduna ma a'budu, kuma ba za ku dawo ku bauta wa nawa ba. Wala ana abidun ma abattum, ni kuma ba mai yin hakan ba ne, ba zan taɓa bautawa abun da kuke wa bauta ba. Don haka lakum dinukum, ku je ku riƙe addinin ku, waliya din, ni ma in riƙe nawa addinin.
Na'am.
Don haka a mu'amala kuma ta ‘yan uwantaka in ta taso mu yi, a addini kuma kowa ya yi nashi. Sai a zauna lafiya. Amma yanzu mutane nawa ne wanda zai zo ya zama musulunta ya yi, sai ya fahimci gaskiya ya tsaya akan sunna, kai kuma kana nan, minon na min shilmu. Inna e baaba fuu min nder diina tawmi ɓe. Ko a annda diina ɗum.
Mama ɓe am nayi.
O bo o silmi, o jangi, o andi, a wi'i wai o annda komi, a waɗata e maako. To um wari um wi'i um janga bo a wawa, hanko bo emo waawi.
Mamaji am nayi ɓe fuu.
Sakaci saboda mun daɗe a musulunci har ya sa mun shagoɓe, ba mu ma san musuluncin ba.
Insha Allah.
Ba mu san kuma ciwon jahilci ba.
Eh, malam.
Kamar ɗan da ya tashi ya tar da gidansu ubansa muloniya ne, ana mar komi, bai san ciwon talauci ba, don haka bai iya tattali ba.
Wallahi ya sha mu sha da shi kawai.
Sai lokacin da abun ya ƙure sai ya gane kuskurensa, bai iya saye ba, bai iya sayarwa ba, bai iya tara ba, bai iya kwantarwa ba, bai iya fasawa ba, bai iya tonawa ba, bai iya binnewa, bai iya miƙawa ba, bai iya ɗaukowa ba. A kawai shi kullum abu ne gashi nan bulus yake samu, ran da abun ya katse sai ya koma abun tausayi.
Wallahi tallahi.
To wai mu musulmai ne kawai mun tashi cikin musulunci, ba ma karatu, ba ma halartar karatu. ‘Ya'yanmu ba mu damu ba, daga mun kai yaro an masa biye. Saboda tsabar wulaƙanci ma, wai in mutum ya kai ɗansa shekara 2, wai har jooni o timminaay. Wai daga nde ne altiye.
Duuɓi 2 fa.
Hannde fa duuɓi makko mbaɗay tati ton har yo, amma ai haaro en duuɓi 2 2 ɓe jippi.
Ashe ɓe kaari.
Haaro en duuɓi maɓɓe 2 2 ɓe fuu ɓe jippini. Amma hannde ɓinngel shekara 3, anya ɓe janngay ma bo. Kai yanzu Qur'anin ne shekara 2, coge aka maka wallahi.
Toge aka maka. Sai in an zo, idan an zo ana mar darasin sauka, abinda malam yake faɗi daban, abinda yake faɗa daban. Kuma idan ka zo ka same shi ya ɗebi takara zai sai ya ce wa ƙala, wa ƙala rabika, wa ƙala, wa ila ma ya kala banna.
Wannan ba larabci ba ne.
Wai fa har an yanka ma rago.
An yi sadaka wallahi, an tara mutane.
Allah saka malam.
Eh? Wai har rago aka kashe, aka yanka.
A'a, ba da Yawwa malam.
Eh, aka yanka.
Mai launi mai
Kuma ka san matsalar, wai shi ya yarda ɗansa ya sauka, yanzu kuma ya gama karatu. Kamar mu ma sai a ce ai o timmini.
Kadi sai wuro joni.
Eh, ai o timmini.
Sai wuro.
Eh.
Waɗa ne wuro tan.
Ɓenɗa e bo mbiya ai ya shiɗa.
Yawwa.
Ya shiɗi. Yanzu kai fi sabilillahi, yanzu wannan abun da ya je ya jagwalgwalo ya dawo, shikenan ya zama malam.
Wallahi yana zaure.
Kawai ku raba shi da ilimi daga nan, shikenan ya zauna. Kuma in ba ku yi sa'a ba, duk eriyar ku nan gaba shine malam. In Ramadana ya tsaya, eh to ai en woodi haro hikka kam, na sai to en yehi shengel ko? Eh, hikka kam ai sai haro julande.
Eh, ko wala ɗon ko fa.
Nden no shengel ɗum yahata tefa.
Wala.
Ba abun kunya bane mutum mu Bafulatani fi sabilillahi mu tsaya muna kiwon pulaaku ga addinin da muka gada. Duk wani mutum a ƙasan nan, ba ƙabilanci bane, ba alfahari bane, wallahi tallahi ba wanda zai gwada wa Bafulatani. Ba wanda zaka zo a ce asalin Fulanin nan da mun fi son su maguzawa ne. Akwai?
Babu wallahi.
Kowa ya samu Fulani a addini. Amma yau sai aka bar mu a baya kawai, aka ƙyale mu da runhu da kargo. Eh? Ɗum worda en barkehi e gelooɗe. Fi sabilillahi, mu ya kamata a ce masu sanin ya kamata a addinin musulunci, kawai sai mu saki jiki. Wai azumi ya zo sai mun nemo wani ya zo ya mana asham. Kuma wannan masallacin daga bana sai baɗi. Eh? In lokacin Ramadana ya yi, duk jeji yake ce, "Allahu akbar." Ladanin ma zowa za su yi tare da liman ɗin. Saboda a tara musu fidda kai, su ma ba don Allah ba kuma.
Kamɓe hokkata dama.
Don idan da zai zo a gama Ramadan ba a ɗinka buhu ba, baɗi da wuya ku same shi. Allah akbar. Allah akbar. Allah akbar. Allahumma rabbana lakal hamdu.
Na gode.
Assalamu alaikum. Allah akbar. Shi kenan yanzu mu wannan fa shine ilimin mu da shi za mu je aljanna?
Wata su mai ya baki sai garu ma.
Wanda bai iya komi ba, wai shi kuka ɗauko kuka zo kuna ta wahala a kansa, ku bashi kaza, ku mar kaza, bai iya komi ba shi ba. Lokaci bai ƙure mana ba, sahabbai da suka musulunta da girmansu suka shiga karatu kuma suka yi addini, ba mu wuce mu shiga makaranta ba, amma wai kowa daga to ta'i de belgoyel kawai shi yanu wai timmini haala jangirde kam shikenan, sai ni ɓikkon kadi. Sai ka samu dottijo yana wa yara faɗa, kuma yaron ya fi shi karatu. To kai baba, haɗi gaskiya yau ni ina jin mashashara, yau mu zauna a gida ka koya mini.
Ina da sungulla.
Lallai ko kana da shungulla, za ka gamu da ita. Lokacinta yana zuwa wallahi. Eh, kai ga Allah ya maka ido, ya maka kunne, ya maka hannu, ya maka hankali, ya maka shaƙa, ya maka basira, kana iya gane komi, amma ka zauna jahili. Ku duba fa, akwai waɗanda suke makafi ne, amma saboda nacin neman duniya har digiri suke yi. A makance haka za a caccaka abu, da haka ana taɓawa wai har a gane A, a gane B, a gane L, da haka har su yi ilimi. Kai kuma wai ka kasa. Yanzu ga malamin nan gashi nan.
Yanzu in mun tashi mu ce Malam Magaji makaho.
Mu ne makafi.
To, eh, ba haka muke ce masa ba?
Wallahi.
Ai me Allah ya ce, ba wai makantar ido ba, inna ma ta'mal qulubul lati fi sudur. Inda aka ce zuciyarka a makance take, to shikenan kurukurunka bai da amfani. Eh.
Idanun fara kenan.
Namangi ya ce in zuciya ta makance, ganin ido bai yi fa'ida ba. Wallahi.